Ba a arewa kaɗai ba, a duk duniya burin kowace 'ya mace ta ga da zaran ta yi aure to ta samu haihuwa. Amma sau tarin yawa ko kuma wasu lokuta sai ya kasance wasu matan ba su samun irin wannan. Walai ga sai ya zama a koda yaushe wasu matan ba su samun irin wannan. Walau ga matsala ne daga Allah, duk da ma cewa duk wani matsala daga Ubangiji ya nufa, amma kuma a koda yaushe sai mu ga al'umma sun saka su a gaba ko an tasa su a gaba da wasu baƙaƙen maganganu, tsangwama da dai duk wani abu wadda ba a tunani nufi ne haihuwa na Allah ba daga su ba ne, tunda a koda yaushe ba mu sanin ya ake ma mace ta samu wannan cikin, ballantana a ce har ta kai ga haihuwa, a cikin cikinta ake duk wani halitta da ya kamata. To a koda yaushe me yasa al'ummarmu ba ta tunanin haka? Sai ya kasance al'ummarmu kawai tunani take yi, wance ce bata ga dama ba, ko wance ne ta tsaya fashion, ko wance ce take tunanin yanzu bai kamata ta haihu a nan ba, ko kuma wani abu. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi, inda a yau maudu'in mu shine za mu yi magana ne akan wato wani yanayi da wato matan da ba su taɓa haihuwa ba suke shiga a wato al'ummar mu, musamman ma a arewacin Najeriya. To masu kallon mu, a tare da ni kuma ina tare da babbar baƙuwar mu, wato wanda idan mun ɗan je hutun takaitaccen lokaci muka dawo zan sanar muku da ko wace ce, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci. Kamar yadda na gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda maudu'in mu a yau nake cewa za mu yi magana ne akan yanayi da mata ke shiga idan ba su samu haihuwa ba a wato arewacin Najeriya a al'umman mu. To a tare da ni, kamar yadda na gaya muku, ina tare da babbar bakuwar mu ce, wato Hajiya Nana Ibrahim Duma, wacce na san sau da yawa masu kallon mu idan har suka ga wannan wato kyakkyawan fiska za su iya cewa akwai inda suka san fiskar nan. Domin kuwa Hajiya Nana ta kasance wato shahararriya kuma sananniyar MC ce a wato duk wasu bukukuwa da muke yin su. Shi yasa nake cewa wasu masu kallon mu za su iya cewa ina kwa na san wannan fiska. To wannan dai shahararriyar MC namu ne a koda yaushe da take wato nishadantar da mu a duk wani taro da ya kamata. Bari dai in nuna muku fiskan nata. To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barkanki.
Wannan washi da kika yi.
Ai ba hakan abun yake.
Kwarai, barkanmu da warhaka.
Masha Allah. Sai yau kuma gani ga MC Hajiya Nana tare da ni.
Ki a tuzali insha Allah.
To masha Allah, ko za mu so di da masu kallon mu mu ji sunanki da kuma tarihin rayuwanki.
To a taƙaice, a'udhu billahi samiu alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ta gaya muku, Nana Ibrahim Doma ce, MC Nana naku da kuka sani ta gargajiya, bari in sa bari a Hausan Katsinawa.
Haka ne.
Ni haifaffiyar 'yar Kwantagora ce, wato a Kwantagora Local Government a Niger State.
Masha Allah.
Kuma na yi makaranta a Niger, da na gama na zo, in fact NCE, na da NCE. I was supposed to go, oh, ya kamata a ce na koma makaranta, amma ina gama NCE na zo na fara aiki a nan Abuja a 93. Na fara aiki, na mun yi aiki da wani matakin tsaro da lokacin Babangida ya kafa, ana kiran shi National Guard. Sai na zo daga baya kuma na zo na aiki da FCDA for like wurin shekaru 10. To ina a wurin aiki, daga nan kuma sai na samu sai na aure, amma still ina aiki na. Na ne aure. To a taƙaice dai abin da zan iya ce miki dai, Nana Doma Ibrahim 'yar Kwantagora ce, Niger State. Ta yi aiki a Abuja, ta yi aure a Abuja.
Masha Allah, a yanzu kuma tana MC.
Yanzu kuma ina MC as a profession, ai shine aiki na yanzu abin da nake yi. Sai kuma ɗan ƙananan ƙananan programs da media kan ɗan kira ni ɗan yi musu insha Allah.
Masha Allah. To sana'ar MC ɗakin garuruwa ne ko kuma iya Abuja kike?
Wannan sana'an ya kai ni Maiduguri, ya kai ni Sokoto, ya kai ni Kano, ke duk inda baki zata ba ina zuwa.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Yanzu ma ni kwanan nan mata ta ce in shirya ta kai ni America auren yarta.
To a can za A can za ku raƙa shi kenan.
Na ce wa ga MC a America. Can za a je a raka shekan da kiɗan Gwanja.
Masha Allah.
Insha Allah.
To Allah kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya.
To, amin,
To Hajiya Nana, ba game da maudu'in mu. Ya rayuwar aure yake ga macen da bata taɓa samun haihuwa ba, musamman a arewacin Najeriya?
A Ummu, wannan wani abu ne wa'inda mata da yawa ke shiga cikin wani hali. Gaskiya ba ma arewa kaɗai, mu dai a da muna ganin kamar 'yan kudancin Najeriya mu su ne ke tsangwaman mata haka, a ce bata haihu ba, bata kaza, a dinga hadda su je suna wani ɗan tsubbace tsubbace akan haihuwan bata yi ba kaza. To amma yanzu abin ya yi katutu a arewa. Tsakani da Allah ba zan maki ƙarya ba, duk macen da bata haihu ba tana cikin wani ƙalubale a cikin gidan mijinta da 'yan uwan miji. Ba tafiya ɗaya biyu za ta yi ba abin da ta sani sai dai ta ci ta kwanta, ta kasa haihuwa. Mutane suna manta cewa Allah shi ke badawa. Ummu, kin ga da aure da haihuwa da mutuwa duka daga Allah ne.
Tabbas.
Idan Allah ya ɗoro maka wa'annan abu uku, second ɗaya in lokacin yayi ba za ka ƙara ba.
Haka ne.
Ni da kika gani nan, ni na yi aure. Lokacin da na yi aure na shiga gidan miji da wata 3 na samu juna biyu. Da na samu ban ma sani ba ni tsakani da Allah. Da na samu bayan wurin wata 4, a ce cikin na wata 3, ni ina wata 5 a gidan mijin. Sai na samu ina ji abin da ake ce ma ɓari a cikin dare. Abin ya zo mani ba ji ba gani irin ɓari. Gari ya waye dai aka je asibiti, likitoci suka duba suka ce ai ɓari ne na samu. Aka wanke cikin aka yi komai. To bayan wannan lokacin gaskiya ban ƙara ɗauka ba. In na samu kamar zai yi wata ɗaya biyu, at the end of the day, daga baya sai ki ga Babu shi.
babu shi.
To tun ni kuma Allah bai sa min na shiga cikin damuwa na rashi ba, because ni na san Allah shi ke bayarwa.
Haka ne.
Dan ina tare da abokiyar zamana ita ma a lokacin da Allah bai zama ba ta tafi, har ta fita kuma ta je ta hayayyafa a waje.
Allah
Kin ga ya kamata a ce na tada hankali.
Haka ne.
To ban tada hankali ba. Ina nan ni dai na san kulba jima kulba daɗe, in Allah ya sa ina da rabo zan samu.
Za ki samu, haka ne.
Ya kai ga tayi 'ya'yanta wurin 5 a zo a gaya mani, wallahi in Ummu baki bi na bashi rantsuwa ban taɓa tada hankali na ba. Na lura shi mai gida ma in aka yi maganan bari a ji abin da ya ce ki bar ma Allah, Allah shi ke yi. Sai in ce mashi to tsakani da Allah ni ban samu tsangwama daga dangin miji gaba ɗayansu ba. Sai ɗaiɗaiku da ba a rasawa waɗanda suke nisa.
Ba a rasawa, haka ne.
Shine za ka ce ke kina nan kawai sai ci muna abinci kike kin kasa haihuwa.
Kai.
Na ce ki kai ƙara na gurin Ubangiji.
Shikenan.
Na taɓa gaya ma 'yar uwar miji na hakan, ce ki kai ƙara na gurin Ubangiji. Wannan kenan. Sannan kuma a gaskiya maganan da ake yi a ce iyali dangi yan uwan miji suna tsangwaman mutum ko ni yan miji ma ta taɓa ce min ina ci musu sai cin abincin su nake yi kawai na kasa haihu, duk bai dame ni ba wallahi, because ni na san Allah shine mai bayarwa, shine mai rayawa, shine mai kashewa. So game da maganan da kike yi na yanda mata ke shiga hali a arewacin Najeriya, ƙwarai yana faruwa. Kuma abin mamaki in ma a ce zai faru za ki ga a ɗauka a ce a ƙauyaku ne za a ce ko an sa mata a gaba. To bari ga miki har da biranen mu din, har da birni, gidan da kike ganin wai da ya educated din shi ma sai an yi ma mace gori. Kuma shi haihuwa abin da nake son mutane su gane, kamar yadda na faɗa miki dai, abu uku ne.
Haka ne.
Idan Allah ya aiko miki da shi, in lokaci yayi sakan ba za ki ƙara akai ba.
Sosai ma.
Haihuwa, mutuwa, aure.
Haka ne.
So abin da nake so ma, akwai wani wa'azin da na gani shekaran jiya nan ban ma san zan zo in wannan hiran ba. Kawai ina buɗa na ji malam na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi so uku. Sai na saurara in ji. Yace mata ku ji tsoron Allah. Mata ku ji tsoron Allah.
Most especially iyaye mata ma ya ce ku ji tsoron Allah. Idan 'ya'yanku sun yi aure, ku daina damunsu da maganan haihuwa.
Tabbas.
Idan ɗanku ya yi aure mata bata haihu ba, a daina damun shi akan sai ya ƙara aure don matan shi bata haihu ba.
Bata haihu ba.
Wai wata mata ce aka yi aure aka tsangwame ta a gidan akan bata haihu ba, shekara kaza bata haihu ba, ta yi waye. Yanda na ji wa'azin da malam yake. Wai da ta yi aure da aka matsa mata akan bata haihu ba, sai suka fara nema da ƙanin miji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Dan saboda kada ya sake ta, she wants to be there.
Ki ga halin da al'umma ta
Yes, aka saka ta cikin wani hali, suka fara nema da
Ƙanin shi.
ƙanin miji, insha Allah.
Subhanallah.
Haka malam ya faɗa. Da suka fara nema ta hayayyafa ɗaya, biyu ko uku ne ko biyu ne. Da Allah ya tashi jarabtan su, in ji malam, sai shi ƙanin mijin sai Allah ya bashi mata sai ya aure. Sai shi kuma Allah ya hana mishi haihuwa.
Allah kenan.
Ina jin ko shekara nawa aka yi da aure, ko 5 ne malam ya ce da ina nan dai da wa'azin. Allah ya hana ma ƙanin haihuwa. Sai gashi ya zagayo yana neman ya tada hankali cewa wai waɗannan 'ya'yan shi ne.
A bashi 'ya'yan shi.
Ki ji tona asiri.
Allah kenan.
Ba ruwan Allah, ba abin da za a yi da zaka ɓoye ma Allah.
Sosai ma.
An tsangwame ta, an matsa mata, da ta fita tana son mijinta. Shedan ya shiga tsakaninsu da ƙanin miji. Kin ga abin da ya faru. Shi kuma sai Allah ya jarabce shi ya ki bashi. Dan saboda Allah yana son asirin ya tono, saboda iyayen mijin su sani.
Tonu shi yasa. Don in har ba haka ne ya faru ba, ta ina za a san 'ya'ya ba na wannan bane?
Ta ina za a san ba nashi bane?
A ce ai sun ɗauko baffansu ne.
Kuma yawanci malama Umu, iyaye da yawa su suke tura 'ya'ya mata, yanzu ke ji a ce 'ya'yan mata suna bin mazan nan.
Haka ne.
Su da yawa ke tura 'ya'ya mata saboda ita tana zaune da mijinta shekara 1, 2, 3 ba su haihu ba.
Haka ne.
Mijin ya san ba su haihu ba, sun je asibiti an diba na an ce ba mai matsala. Kamar ni a lokaci na bayan da ne wannan ana ta zuwa ba asibitin da aka ce ba a je ba, aka ce ba da matsala.
Fawwala wa Allah.
To a daga nan ne ni sai na bar ma Allah komai.
Komai shi
Na ce na bar ma Allah. Na ce Allah da bai bani ba ya san dalilin da ya sa bai bani ba, tsakani da Allah.
Haka ne.
Ni haka ne zaman rayuwata. To mata da yawa yanzu suna fita waje su ɗauko ciki a waje su dawo da shi gida saboda dangin miji sun tsangwame su, sun matsa musu, ba su haihu ba. Iyaye da mutanenmu suna manta cewa haihuwan nan fa na Allah ne. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana kunyan wanda bai ba ba ko?
Haka ne.
Ko na yi kotun ɗin shi daidai?
Haka ne.
Yana kunyan wanda bai ba haihuwa ba.
Bai ba wa baranan gobe, haka ne.
To amma mutanen mu gaba ɗaya, barin gaya miki, ko jahilci ne, rashin ilimin addini yake sa suke mantawa su yi tawakkali a sa mutum gaba dan bai haihu ba. Ai Bature ya ce fingers are not equal. Hannan yatsun nan ba ɗaya bane.
Ba ɗaya suke ba. Haka ne.
Zai yi ni da ke ma mun fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, akwai ma a haka.
Akwai sosai ma.
Akwai wanda za ta yi 'ya'ya 10 a cikin zuri'anku.
Akwai wanda kuma ɗaya kaɗai
Akwai wanda ɗaya kawai za ta samu. Ke kan ma a ce ma an samu haihuwa, wai ki ji mutanen ma a ce ai duk mata take ta haihuwa. Allahu akbar.
Ba ta samu namiji ba.
Ba ta da namiji.
Ba ta da namiji.
Saboda me? Saboda yanzu duk mata sun taitaye haihuwan nan an mai da shi saboda dai ka samu gado.
Gasa.
Ni kuma lada gurin Ubangiji ya fi min gadon.
Wallahi. Haka ne. Tabbas.
Suna mantawa tsakani da Allah.
Kai arzikinka sai ka jira kana jiran Kai addu'a Allah ya baka arziki
Sai ka jira, eh to abin da suke jira ba a haifi namiji ba, ta haifi mata ma take ta haihuwa. Su ma matan wasu da Allah ya ba su haihuwan sai su ga ai sun samu mace sai su ta faman fatan Allah ya ba su namiji ne. Eh, saboda gado. To wa ya san gawan fari?
Wanda a lokacin ke dai kawai sai dai kiga kin bata al'ada, ba za ki sanya aka yi ya faru a cikin cikin ba.
Bata al'ada, baka sanya aka yi ba. Ubangiji shi ya san komai.
Kiga ciki yana ta girma, baki san me ke faruwa a cikin shi ba.
Wallahi tala ba sani ba. Amma wai sai Kwarai.
Sai dai lokaci yayi a ce ya fito.
Ni da daga farko dai ba a sanin ma me zaka haifa.
Haka ne.
Da farko da aka zo aka fara su zuwa gwaje-gwajin na a ce ana son a ga ɗan da zaka haifa, da malamai suna wa'azi akan bai da kyau ma amma daina.
Bai shi da- Haka ne.
Kuma Ubangiji fa shi da ya halicce mun nan zai iya gobe zaka haihu.
Bincike ne. Haka ne.
Ya mace ce ya juya ta.
Haka ne. Haka ne.
Mutane duk suna mantawa da hukunci na Ubangiji, suna mantawa Allah shi ke bada, shi ma ya bada ran, shi kuma yake bada haihuwa, shi yake bada ikon cikin ya shiga.
Duk abin da suka gani nan mutane, gaskiya iyayenmu akwai rauni sosai. Malamanmu ya kama musamman mata, iyayenmu mata. Na uba kam ina ruwan shi, ya san ya kai ya aure, in ma bata haihu ba shi in ya sallah ma na san uba addu'a ma zai mata, Allah ya bata. Ba wai ai ta matsa mata ba, ko kuma uban miji ya tsangwame matan yar shi, sai dai uwan miji da sisters ɗin miji.
Haka ne.
Amma maza ta gefen nan ba su da irin wannan abubuwan.
Haka ne.
So gaskiya na ji daɗin wannan maudu'in da kika ɗauko a yau ɗin nan, saboda abu ne gaskiya wanda a arewa yanzu kam abin yana da yawa, yana faruwa.
Haka ne.
Don ni na gaya miki ba don tawakalin da na yi ba.
Haka ne.
Ba don tawakalin da na yi na ban mu Allah ba. To gaskiya mutane suke ingiza ka zuwa ga mugun abu, ba mijinka ba.
Sai Allah sa mu dace.
To amma amma.
To ya kike ganin yanayi da mata da suka tsinci kansu a wannan matsala, wani irin yanayi kike ganin suke shiga a lokacin da duniya ta fara tsangwaman su?
Eh to gaskiya a ɗazun mun yi magana ma na ce dangin miji, gaskiya ba ma iya dangin miji ba, har da makwabta da mutane za ki ga cewa an tsangwame ka, ai tunda ta aure ai bata haihu ba, ai ita ba ta haihuwa, ai wane ne, juya ce.
Juya
A ce mutum juya, shi Ubangiji da ya halice ki ya halice ni bai san sai ya juya naki din.
Wallahi.
Kin haifa ma sai ya kashe su karkar.
Karanka.
Ni da ke mu zama ɗaya.
Haka ne.
To kin ga ko a ranar lahira ke ba za a ce baki a cikin wanda ba su haihu ba. Kin haihu, ai Allah ya baki.
Haka ne.
Su juyan nan kuma Allah bai ba su ba ne ko kaɗan.
Haka ne.
To a ranar lahira gobe kiyama kuma ai ke layin ki daban nasu daban kenan marasa haihuwan ko. So ɗaya kenan abin da yasa nake na kawo wannan, mutane za ki ga akwai mutanen unguwa, mata ta fita, tana fita daga gidan mijinta za ta unguwa ko abin nan, sai ki ga an fara ai tun da ya aure ta bata haihu ba, ai ga ta nan tun da kaza bata haihu ba.
Sai dai ta cinye abincin gidan shi.
Iya, ta cinye abincin gidan shi. Abu bakin ciki ya dami mace, ya dame ta. Kuma abin da nake so mata da suka tsinci kansu irin cikin irin wannan halin, dan Allah su dinga komawa ga Allah. Ko sallah suka yi, ko na safe, na azhar, la'asar, mangarib, isha'i, su gaya wa Allah.
To wai ni kam me yasa a duk lokacin da aka samu irin wannan matsala ake fara tunani ita mace ce take da matsala ba miji ba?
Yawwa, na ji daɗin wannan tambaya naki, malama Ummu. Wannan magana haka yake, saboda ya kamata a ce shi ma miji yana da matsala, kuma akwai su da yawa suke da matsala. Abin da ya sa na ce miki da yawa suke da matsala, ba a ganewa, kafin a gane nan namiji sai a sa mace, ko asibiti ne ita za ta fara zuwa.
Sai ce ni lafiya na ƙalau.
Ni lafiya na kalau. Ka zo ka je asibiti ya ta ce shi lafiyar shi kalau, ya je yana neman na gargajiya. Alhali kuma asibitin nan za a iya kwatanta me ya faru ne. A nan ne ake same su da abin da turawa ke cewa low sperm count. Low sperm count shi ma yana contributing ba a samu ɗan juna biyu. Idan wani cuta ne kuma ko sanyi ya makale ma dukkan su biyun, akwai maganin za su sha da zai warware. Akwai abin da da gargajiyance za a iya yin shi, akwai abin da a Asibiti likita za su iya magance shi da yardan Ubangiji.
Sai ka je wajen likita.
So wani lokaci gaskiya iyayenmu sai kaga an sa mace tana ta zuwa asibiti, kamar ni a lokacin da bayan aka yi ta mun wankin cikin da na yi ta zuwa hospitals da ne ta zuwa ni kadai ba tare da mijina ba. Saboda kin ga shi already ko mutane ma su ga cewa ai shi dama yana da yaransa, kila ni ke da lalura. Bari in gaya miki, na je asibiti ya fi a ƙirga daga Najeriya a ƙasan waje, ba abin da ke damuna, Allah ne bai kawo ba. So kin ga mata a irin wa'annan iyayenmu ya kamata idan aka ga shekara ɗaya yayi, kuma wasu lokaci ma daga wata 5 fa sai kiga an fara tsangwama mace.
Haka ne. Ai wata ɗaya ma.
Sai a fara damun mace.
Wata ɗaya ma.
Ko kuma in yarinya ne cikin matasa yanzu da an masa aure bakin ga ba su samu haihuwa ba, ko ta ƙawarta ta aure ta je, sai kiga ana tsangwamanta, ai ta bata haihu ba fa, aljannu gare ta. Waya gaya musu? Sun ga aljannun da ita ne?
To.
Me yasa ba za a danganta abin da ikon Allah ba?
Me yasa in wani kuma a lokacin ya faɗi ya mutu bara a ce me yasa ya mutu ba?
To.
Sai a ce lokaci yayi.
Lokaci yayi. So abin yana bani mamaki ƙwarai da gaske. Kin yi wani tambaya wannan gurin nan mai muhimmanci. Bari in koma kada mu bace daga abin da kika tambaye na mace da take halin da mace ke shiga in an sa ta an tsangwame ta irin wannan. Mata ma da yawa sukan shiga cikin damuwan da za ki ga damuwan ma ya wuce misali, har su yi kamar sun taɓo.
Depression.
Depression, in abin da turawa ke cewa depression. Ki ga abin yana damun su.
So su ma zan so in ce masa, shi yasa na ɗauko cewa su dinga gaya ma Allah. Idan kana gaya ma Allah wasu damuwanka, wani lokaci damuwan da zai dame ka ko a ƙwaƙwalwa ne zai ragu. Amma can an tsangwame ki, uwar miji ta sa ki gaba, ƴan uwar miji ta sa ki gaba, nan kin fito makwabta sun sa ki gaba, kin ga dole kai kamar zaka tabu.
Ai tabuwan ma sai dai in wani ikon
Sai wani ikon Allah. So gaskiya ya kamata ni dai kan malamanmu a ƙara ga fahimtar da iyaye. Sannan kuma idan ciki bai samu ba, kuna son ɗa, an yi aure, nan da wata 2 ta samu ƙaruwa. Har so suke ci an ce kana amai.
Haka ne.
Wallahi tana ɗan zazzaɓi ne ta fara amai.
Haka ne.
So don Allah idan hakan ya faru, iyaye maimakon ita ta je asibiti, a haɗa su da ita da ɗan da namijin su je asibiti. Ko kuma yaranmu na zamani yanzu su da mazajen su ba a majin me suke ciki. Idan sun ga wata 1, wata 2, 3, ya da kansu su ɗauki kansu, ba sai sun gaya ma iyaye ba, su je su fara bincike a ga me ke faruwa. Wani lokaci kila wani sanyi ne ya hana abin ya faru. Kin ga sai su rufa ma kansu asiri, in abin ya fi ƙarfin su ne har iyaye su ji.
Haka ne sosai ma.
So ya kan dai abin tambayin kika mana, kila za mu ƙara ci gaba a ciki, amma akan wani tambaya in kika yi mana yanzu insha Allah.
Sosai ma. To za mu so mu ji shin matsala naki a likitance ne ko kuma kawai dai lokaci ne bai yi ba, Allah ne bai kawo shi ba?
Ai idan baki manta ba, ban daɗe da ce miki bayan da na samu ɓari a wannan lokacin na yi ta zuwa asibiti, na yi ta zuwa asibiti, asibiti suka ce gaskiya ban da matsala. Ni ba ma abin da ya ban mamaki, wanda akwai wani ƙasa da muka je, na je asibiti ganin likitan mata haka. Mace ce, duk ta gama abin da za ta yi man, ta gwada ni, ta gama komai, ta kalle ni ta ce, "Ya okay, everything about you is perfect."
To alhamdulillah.
Ta gaya min, na ce mata alhamdulillah. So kin gani tun daga wannan lokacin na ce miki na fa bar ma Allah, na san Allah shine mai bani.
Kika ajiye zancen gargajiya.
Kawai ba na yi.
Likitoci.
Ko an ce min ga wurin ma, ni kin san ma tsoro na a lokacin akwai wani fim da na kalla na Yarbawa, ta matsa an matsa mata ita ma irin wannan ta samu ciki, ta je aka kai ta wurin wani boka ya haɗa mata abubuwa ta sha, ta samu yan biyu, mace da namiji. To da ita da uban yara har suka bar duniya ba su ji daɗin duniya ba.
Ikon Allah.
Yaran sun sa su addabe su. To tun daga wannan abun da an ce mun a ga mai ba da magani ga menene, sai in ce masu to
Shikenan.
Kun wallahi ko an kawo min ban sha. Tsakani da Allah, me yasa na ce ban sha? Ni I believe Allah ne bai bani ba fa.
Haka ne. Kuma kin gama komai da kika sa wannan a
Ni na san Allah ne bai bani ba. Duk binciken da za a yi an yi na asibiti, an ce ba komai. Duk yanda za a yi a duba a ce min lahiya lau. To saboda haka nan gaskiya zan iya cewa ni daga Allah ne.
Da Allah ya baka lafiyan ma sai ka gode mishi.
Allah ya baka lafiya, rai da lafiya, sai ka gode masa. Tunda ai ƴan uwa sun haifa, sun haifa ma.
Haka ne sosai ma.
Insha Allah.
Allah sa mu dace.
Amin, amin.
To akwai wani abu da kika taɓa fuskanta saboda wannan matsala na rashin haihuwa?
Na rashin haihuwa a gidan miji ko a jama'a?
A al'umma.
Al'umma? Gaskiya ko akwai kila ban damu in lura ba, saboda ni mutum ne mai bana saka damuwa a raina.
saka damuwa a ranki.
Yanzu na wucewa ma kai mini zunɗe ko na ba ma san kayi ba wallahi. In kuma na san kayi da yaran da zan nuna maka ai kayi na gani kuma ban ji daɗi ba. To gaskiya ban taɓa shiga wani hali ba, amma ba zan yi miki ƙarya ba. Mu matan nan da mu taɓa haihuwa ba muna da wani irin zuciya. Yanzu haka a ce ke yar uwata ce ma na zo gidanki. In na zo gidanki na ɗauki kira aiki in je kamar ce, ah mama zo mana ki je ki mun kaza. Muddin daga can kika ce mama ɗauko mun kaza.
Shikenan.
Sai in kulla are, okay ni ban haihu ba ke kin haihu, na aiki. A zuciya na fa kenan. Na aiki yake ke kin cikin aiki ta. Tunda ni ban haihu ba. Ana mun wasu abubuwan da ko gida na je in aka yi mun sai in ce ba ku da laifi. Inda na haihu ina da ɗani ma da ya yi mun.
Allah sarki.
Eh, saboda akwai wani lokacin da zaka ga za a yi maka abu ka faɗo yana abu, kuma gaskiya ba lalle abin da ka haifa shi zai ji kanka ba.
Sosai ma wannan haka yake.
Zaka iya haihuwa ka haifan ma mutanen duniya ne. Su ma nasu sai su zo gare ka.
Haka ne. Su zo gare.
Ba dukkan ɗa ke jin kan iyayensa ba. Zai je ya kula da na wasu ne.
Haka ne.
Shi ma na wasu za su zo a kula da kai.
So saboda haka nan gaskiya nakan dan wannan kuma lalura na ne, saboda kamar yadda na baki misali, na aiki yarki, ke kin kira ta, kin aike ta, sai in feeling wani iri. Zan ce okay, da ni ne na haife ta kaza, ai da haka ba zai faru ba. To wayannan kam an dan ina dan shiga cikin wannan.
To amma iya ke kaɗai ce ko kina tunanin duk wanda yake da irin wannan matsala yana zama too emotional da irin wannan yanayi?
Gaskiya Gaskiya wanda ba su samu haihuwa ba suka zama too emotional with irin wa'annan aka yi musu, most especially gori akan wanda akwai wanda ake ma gori. Ko yanzu a ce alal misali yadda ta yi laifi, zan dan hukunta ta. Kamar in gidan kishiyoyi ne haka, ni ban taɓa haihuwa ba, zan dan hukunta ɗiyan wance. Ina ka ki taɓa min iya daman ke shi yasa Allah bai baki ba, kaza kaza ana yi. Wallahi yana faruwa. Ai baki san zafin haihuwa ba, dole ki kaza, ana yi. Yana faruwa da mutane. Amma ni abin da ni yasa na ji daɗi kuma islamiyyar nan ta yi ƙarfi ma mata, wasu suna gane abin da malaman ke faɗi, wasu ba su ganewa. Me yasa ba su ganewa? Ya kamata su ƙara samun fashin baƙi akan cewa fa rai da rashin shi fa daga Allah ne.
Haka ne.
Haihuwa da rashin shi daga Allah ne. Mutuwa da rayuwa daga Allah ne. Ya kamata matan su sani, most especially na karkara.
Su san da wannan. To a nan birni ma ake samun wannan matsala bare karkara.
A nan birni ma ana yi gaskiya. Ana samu ƙwarai kuwa. Ana samu, don macen da ba ta haihuwa kam gaskiya wannan abun ya tura mata da yawa cikin wani hali. Kamar yadda na ce miki, mata da yawa za su fita waje. Wasu in Allah ya ba su cikin, a waje za su ɗauko shi. Allah alama, amma yana faruwa tsakani da Allah. Wasu kuma inda muke samun labarin da tsananin son a ce sun haihu, an ta wannan abubuwan da za a je wani gurin ake zuwa a je a ɗauko 'ya'ya. Ai ta ƙarya ma miji ana da ciki. Sai lokaci yayi sai a ce an je haihuwa an dawo a kawo 'ya'ya.
Ikon Allah.
Kin ga duk irin wa'annan abubuwan shi yasa rayuwa ta muna cikin wani hali. Za ki ga yaro ya tashi yana ma iyaye rashin kunya. Ƙarshen ta ba ɗan uban ba ne ko ba a san da aka kawo shi ba.
Haka ne.
Dan yaran yanzu abubuwan da yake faruwa gaba ɗayan kika san mun koma turawa.
Haka ne.
Sai dai Allah, sai gyaran Allah. Allah ya san na ƙwarai, Allah ya san wanda ba na ƙwarai ba cikin wa'annan abin da ke faruwa insha Allah.
Sosai ma kam. To wani irin support kike ga ya kamata mace da bata taɓa haihuwa ba ya kamata ta riƙa samu a wajen miji, 'yan uwa da kuma al'umma gaba ɗaya?
Malama Ummu, tsakani da Allah, bari yanzu ni kan ma maza zan yi magana. Wannan rashin haihuwan fa ba iyaka mace bace ba fa. Namijin shi ma bai haihuwa ai. Ai akwai couple ɗin da aka je aka yi ta bincike bayan an tsangwame ta. Aka je aka ce mashi dole sai ya ƙara aure. Na rantse ya ƙara aure.
Ya ƙara.
Kuma yana son uwar gidan shin nan.
Allah sarki.
Da ya ƙara aure aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka buga shekara ɗaya, biyu, uku, ita ma amaryan zero.
Daga nan ya fara shan jinin jikin shi.
Can jinin jikin shi, iyaye suka ce to a ƙara ga ya gidan wani a ƙara.
A'a.
Gidan su wanan nan kuma duk wanda ta yi aure sai ta haifi dozin.
To.
Eh, ya gidan su wanan da ta zo ita ma zero. Na rantse ina ba zan mashi ƙarya ba, da uwar gidan ma saboda auren soyayya suka yi.
Allah sarki.
Duk da haka abin ya dame ta.
Dole.
Ɗaya bata an yi min ɗaya bata haihu ba, na bata haihu ba, sai ce to ni ka sauƙa min. Ka sauƙa min.
Allah sarki.
Tana fita shekarar ta fita ta yi aure, wani shekara na zagayewa ta haihu.
Allah kenan.
Shekara na zagayewa ɗaya na biyu ta ƙara haihuwa.
Ta ƙara.
Wayannan suna na a gidan. Babu haihuwa.
Sai dangin shi suka yi yaya.
Babu haihuwa. Cikin ikon Allah wa'innan suna nan su ba su haihu ba, ita kuma tana gidan mijinta da 'ya'ya biyu. Sai mutuwan aure can kuma ya same ta.
Allah sarki.
Sai shi kuma wannan mijin ya ƙara dawo mata. Da ya dawo mata ko da ya dawo mace ɗaya ke gidansa. Tana dawowa ɗayan ta tafi.
Duk sauran sun tafi.
Sai ta shigo, tana shigowa a gidan shi ita kuma sai Allah ya ƙara bata wani haihuwa.
Ya ƙara bata.
So akwai wani abin da daga Allah ne. Wani wuri ne ya kamata ka je, Ubangiji shi ya san me zai buɗa maka a can.
Haka ne.
Sai ka samu wannan kila a rufe ake. Ko mijin bai yi, akwai fa mijin kwata-kwata ganin ina gaya miki gaskiya, in aka duba sai aga kwata-kwata ma sai dai a hankura, kamar yadda an duba wata mace a hankura. Wasu kuma aka yi dan aka yi ta tsakanin su da kansu su gaya ma Allah, suna gaya ma Allah. Ba sai ka ji ma wani ya gaya maka ba. Allah zaka gaya maka da nemi addu'o'in nan da ake ka roƙa gurin Ubangiji yana ba da. Saboda akwai addu'an fa da haihuwa yana zuwa maka akai akai ma daga wurin Allah ne. Akwai addu'an da in kai zaka roki Allah ya dan sauƙa maka ya baka dan lokaci kaza.
Ya dakatar.
Shine family planning ɗin kika ji ana yi a turancen nan. Akwai shi a Qur'ani ma, in ka bi addu'o'in zaka yi, akwai inda Allah zai dan maka sassauta maka in ka samu lokacin da kake so, kuma ka ƙara roƙon shi sai ya ƙara baka ga masu haihuwa.
Sassauta maka. Haka ne.
So kin ga ina son gaskiya iyaye, ba mata kaɗai za a dinga damu ba, mazan ma su ma suna da matsala tsakani da Allah. Idan iyaye mata, iyayen ya, in iyayen miji suka sa masa ya a gaba, su ma su sa shi a gaba su je aje asibiti. Ko haka bai fi ba?
Shikenan. Ya fi.
To a yi shari'a, kun tsangwami 'yata, na tsangwami ɗanku.
Haka ne.
To gaskiya ya kamata, gaskiya iyaye ya kamata ku dinga sauraron ɗanku da ƴarku, ku san halin da suke ciki. In asibitin ne, ku taimaka masu aje da ku, ku sa su su je in ma ba za ku je ba. A kuma da kanku iyaye ku taimaka masu da addu'a da hannunku, kuna roƙon Allah a kai, Allah ya ba su, ba wai a dinga tsangwaman ɗaya daga cikin iyali ba. Kuma a yi ƙoƙarin taimakawa, ko da a gidan wani ne ko gidansu ba a haihuwa ne aka auro ta, da Allah ke uwan miji ki riƙe ta kamar ƴarki ce, ki bata support ɗin da hankalinta zai kwanta ta samu haihuwa. Kuma ƴaƴan iyayen mata kuma ku dinga ba su support da mijin ku nuna ɗauke shi kuma zaman ɗanku ne, hankalinsu ya kwanta, because wani lokaci in ba kwanciyar hankali cikin bai samun zama, bai samun shiga ba sai da kwanciyar hankali.
Haka ne sosai ma.
To don Allah iyaye ku ba ɗanku kwanciyar hankali da matan ɗanku, kuma iyayen ya ku ba ƴarku kwanciyar hankali da mijin ƴarku, kuwa za a samu da ga addu'a ga kwanciyar hankali, Allah ya ba su haihuwa kuma su fita cikin wannan tsangwama.
Sosai ma. Shine. Haka ne, haka ne sosai maka. Bari mu je hutu rabin lokaci.
To insha Allah.
To masu kallon mu, za mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu. Idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin din naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau muke tattaunawa tare da Hajiya Nana akan wato maudu'in mu na yanayi da mata suke shiga a lokacin da ba su samu haihuwa ba, wato tsangwama daga al'umma. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu malama Umma.
Masha Allahu, za mu so mu ji da kika ga kin ɗau wasu shekaru Allah bai baki naki ba. Kin yi tunanin ki ɗau wani ko kuma kawai kika yi tunanin ki ci gaba da zama a haka sai har lokacin da Allah ya kawo miki naki?
Wallahi na yi tunani in ɗauko ƴaƴan ƴan uwa. Ni ban da buƙatan ɗauko a gidan marayu da ake ce ka ɗauko, saboda ni gaskiya ina da tunanin da idan ka ɗauki ɗa in ba ma na jininka ba ne, ka zo ka mutu, a zo a wulaƙanta shi in ba ka da rai.
Haka ne.
So ban daga baya dai na yi tunani kan ɗauko ɗa ma in zo in mutu ya wahala.
A'a, ba shi da gadon ta, ba shi da waye.
Eh, ana samun wannan abubuwan kuma yana tada min hankali. So na yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ko da cikin ƙananan 'ya'yan dangin mijin in riƙe, amma Allah bai nufa ba, sai kawai na deciding bari in zauna haka. Wanda Allah ya mai gida na rasuwa, kuma da yake Allah ya yi ba zan bar duniya ban samu mai kira na mama ba. Sai Allah ya bani ɗiya a hannuna wadda a yau tana kira na mama, ina jin daɗi.
Masha Allah, alhamdulillah.
Eh, ina jin daɗi ta bani, Allah ya bani ya. In san a duniya ko ba kai ka haifa ba, idan dai ko ɗan ɗan uwanka ne, ɗanka ne.
Haka ne.
To insha Allah ban taɓa samu kaina damuwa.
Haka ne. Naka ne, sai ka ga wani abu ma haka manni ya ɗauko naka.
Eh, ƙwarai kuwa, ai sai ma kin ganta kam.
Komi ya ɗauko naka.
Eh, insha Allah kuwa.
To idan kika zauna wani lokaci kina shiga tunani a koda yaushe ko kuma kina kau da wannan tunanin ne?
Wani rashin haihuwa?
Eh.
Gaskiya lokacin da nake gidan miji, na ce miki yanayin da na ga wasu 'ya'ya da iyayensu ma kawai, ina kau da wannan tunani ma, na ce miki na ban mu Allah komai.
Kina tunanin hala alheri ne yasa.
Na ce ni Allah ma ya fi wannan abin da bai bani ba ya fi zama min alkhairi. Ni haka dai nake tunani na.
Mm.
Ban san ko Allah ya fushi da ni a wannan ba, amma ni fa tunani na kenan. Don ni na san Allah da bai bani ba ya san dalili.
Haka ne.
Eh, ban taba sa kaina in cikin damuwa, in damu in fita hayyaci na ba, wallahi ban taba.
Haka ne sosai ma.
Eh.
To wane shawari zaki bai wa mata waɗanda ba su samu haihuwa ba?
Eh to gaskiya shawaran da zan ba wa mata wanda ba su samu haihuwa ba, ɗaya, biyu zuwa uku, dan Allah dan Annabi kada ki kai kanki a mummunan hali akan saboda dangin miji sun sa ki gaba ba ki samu haihuwa ba, ni bari in kaza, bari in je in kaza, kake zuwa boka, zuwa wani menene, malaman tsubu a baka wannan, kada ki.
A'a, zuwa boka zuwa. Mm.
Kamar yadda na faɗa a baya, ki tsaya ki gaya wa Allah.
Mm.
Idan kina da rabo, don wani rabon shi fa ba da yarintansa ba ne, wani rabonsa da tsufa ne, wani rabonsa kuma da yarintan ne nan da nan zai samu.
Haka ne. Mm. Mm.
Wasu ma ki ga tun da fa family planning nan da ake yi shi, akwai natural family planning fa.
Mm. Haka ne.
Za ki ga tsakanin wannan da wannan shekara 10, tsakanin wannan da wannan shekara 10.
Shekara.
Wasu kuma za ki ga kamar yanzu akwai wani bawan Allah da shi matansa huɗu ne.
Mm.
Gaba ɗaya matan nan uku na farko, na biyu, na uku ba su taɓa haihuwa ba, sai amaryar ne ta haihu.
Allahu Akbar. Allah kenan.
Ita kaɗai Allah ya ba 'ya'ya.
Mm.
Kuma suka zauna da wa'innan iyayen sauran matan uku, ba su tada hankalinsu sun tafi ba.
Lafiya.
Saboda haka ina son ba ma hajiya shawara, dan Allah dan Annabi kada ki sa kanki a wani hali, ki koma ga Allah, ki ta gaya wa Allah, idan kina da rabo za ki samu.
Haka ne.
Idan ba ki da rabo, Ubangijin Allah zai musanya miki da wani abu.
Mm.
Kuma kakka sa kanka cikin damuwa. Ni fa inda za a samu wanda ya sa ya zuciya zai irin abin da na yi, da za su ji daɗi.
Mm.
Na rantse da Allah, kunnin Bahaushe na ce kunnin uwar shegu na yi wa mutane.
Mm. Duk abin da mutum zai faɗa in ka ga dama ka ba shi amsa.
Duk abin da za a faɗa a faɗa, ni dai Allah na san bai bani ba, bai bani ba. Babu kuma mutumin da zai bani shi.
Mm. Mm.
Abin da Allah bai baka shi ba, mutum ba zai baka shi ba. To saboda haka nan ka koma ga Allah.
Kamar wata ƙawata tana ban labari, ita ma Allah bai bata haihuwa ba kusan shekara 7 kenan.
Eh. Eh.
To irin an zo biki haka ƙawaye, bikin kamar irin kusan ma dangi ne haka, bikin ƙawarta.
Mm. Mm. Ikon Allah.
To sai suka tafi ina an kai amarya tare haka, sai suka ce bari su je su kwana gida ɗaya, su kwana ɗaki ɗaya, tunda ita ce kamar kusan babbar ƙawarta.
Mm. Ƙwarai.
Suka kwana ɗaki ɗaya, washe gari da safe sun tashi, ita ƙawarta ta shiga banɗaki. Sai ta ji cikin ummomin ita amaryan tana cewa wai ya aka yi kuka bar wance ta kwana da amarya?
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ta shafa mata abin da ya hana ta haihuwa fa, haku ba su su kwana ɗaki ɗaya.
Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
A'a.
To yanzu ki duba irin wannan gwaggwanin amaryar ne suke wannan magana, wannan baiwa Allah ta ji tun ta shekara 7 bata haihu.
Mm. Mm.
Ni shekara na 17 gidan mijina. Tun da na aure shi, shekaran da na aure shi nace miki ne wannan barin, bayan wata ina wata 5 a gidan.
Mm.
Ni wannan barin ban ƙara yin wani bari ba, ban ƙara muku ɗaukan wani cikin ba, ba ma sani ba gaskiya tsakanin da Allah. So wannan abu, su gwaggwayen ma ina jin su kansu suna da ƙarancin addini.
To, in ba ƙarancin addini ba, wasallam.
Because idan ka san Allah, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa irin wa'annan tunani ka ce ai wance bata haihu ba. Ni fa yanzu ko a ƴan uwa ko ƴaƴan matan ƴaƴa, ina ƴaƴan ƴan uwa da yawa.
Mm.
In mutum mace bata haihu ba, baya damuna. Ni fa kamar yadda na gaya miki, ni na san Allah fa shi ke badawa, shi ke hana, kuma Allah na da dalilin da yasa ni bai bani ba.
Haka ne. Haka ne.
Don ni Allah ya tuba, ni to ina karama fa make ma yara nake, ni ban iya shagwaba yara da waye ba, ba na shagwaba da waye da sauransu.
Eh.
Nace wani lokaci sai in tunanin ci to ko Allah ya ga yanda yanayi na yake ne shi yasa, amma kuma Allah shi kaɗai ya san daidai, saka iya ba kanshi sani insha Allah.
Eh. Ke shi yasa ya bar wa kanshi sani. Haka ne.
So kin ga a wannan guri gaskiya ba a yi daidai ba, kuma sun yi mugun kuskure.
Shi ne, kaman ba addini, ba tawakkali.
Saboda ba addini, ba tawakkali. Eh, dan gaskiya kin ga ita To irin wannan kin ga irin halin za ta shiga ciki. Kamar kika mun tambayan wani hali kakan shiga in baka da haihuwa yanda ake tsangwama.
Tana gaya min ta ce ba ta riƙe fiskan mutane, amma har yau ba ta mance fiskan wannan matan da ta yi magana.
Ba za ta manta ba. Ba za ta taɓa mantawa ba. Kuma irin shi ne za ki ga in Allah ya zo ya bata nan gaba, in matan sai Allah ya bin matan, Allah kuma ita ma ya bai bata haihuwa, sai ki ga wannan da ta ce bata haihu ba za ta shafa mata kuma ita bata haihu ba.
Haka ne.
Har ta ɗauki ɗan ta je ta ce mata ga ɗana.
Ga ɗana.
Yes.
Shi ya fi sauƙi a wajen Allah.
Shi yasa an ce miki malamanmu gaskiya a koma iyaye da kakannin nan, addininsu akwai rauni a cikinsa.
Haka ne.
Akwai rauni a cikinsa. Ni yanzu akwai wani bawan Allah da na sani, shi ma bai taɓa haihuwa ba, matarsa bata taɓa tada mishi hankali ba. Ya yi ta biyun, ta yi ta fama, ta biyun, ta yi ta fama, ta yi ta fama, ba ta taɓa haihuwa ba, ita ma bata haihu ba, Allah bai bayar ba. Kuma haka na ana haka na an hankura. Kuma ma abin da mata ba su sani ba, wasu mazajen ma sun fi son mamar haihuwa. Akwai namijin da bai da ya, bari gaya miki, bai da 'ya'ya, amma shi yana son wanda ma bata haihuwa bai aura ne.
Ikon Allah.
Me ya dalilin? Kai ce shi haka kawai, shi ya san shi Allah ya nufa shi, tunda bai taɓa haihuwa ba, shi ma bai ma san ma yaran.
Haka Allah ya yi shi.
Ya ce Allah ya san dalilin da ya bashi haka. To yanda muke ganin mu ma Allah ya ban yana san dalilin da ya ban mu haka, mazan ma suna tunanin haka nan. Kuma mazan akan tsangwame su, amma wasu maza abin da suke yi, tunda sun ga Allah bai ba da macen haihuwa ba kuma suna son ta, most especially in aka samu cewa ma laifi nasa ne, bai cika son ya takura ma matan ba. Kuma bai barin dangi su takura mata.
Haka ne.
Akwai mazan da laifinsu ne ba su barin ai iyaye su san cewa laifinsu ne.
Laifinsu ne sosai ma.
Ita kuma matan saboda ƙauna da so sai ta zauna a haka da shi, ai ta zaman a cewa eh haka ɗin ne, ba su haihun ba, an ban mu Allah.
Haka ne. To amma ni akwai tambayan da nake so na sake yi. Akwai wani abu da Bahaushe yake cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
Ya mace.
Amma kuma akan shi musamman wannan matsalar haihuwa ba haka abin yake ba. Me ke damun mu mata?
Yawwa, abin da ke damun mu tsakani da Allah, kamar yadda na gaya miki dai da farkon addini, rashin shi cikakke, ka san me ya kamata, ka san wane ne Allah. Rashin ka yadda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk shine ke kawo wannan rudani.
Alaihi wasallam, haka ne.
Saboda farkon abin da muka fara ce miki da a kudu muke jin irin wannan abubuwan, ashe ma mu a cikin mu akwai.
Saboda muna tunanin su ba addini ne shi ya janyo.
Su ba addini ba me suke yi su a tsangwamar mace. To yanzu abin da ke faruwa a mu yafi nasu.
Ya fi muni.
Yafi muni. Saboda su kansu in suka ji sai su ce, "Ah, Hausa people they do this kind thing." You know, kin gane, ana yi magana irin wannan a ce "Ah, mutanen ana wannan."
Eh.
Ba ma abin takaici, ko da yake ba maudu'in mu ba ne da na sako shi inda kabilu ke mamaki, da a kabilanci muke jin shi, amma yanzu yana faruwa a arewacin mu. Kila wata rana in kika ɗauko wannan maudu'in shi za mu yi maganan gado.
Gaba ɗaya.
Habawa, su kansu yanzu yan kudu sai abin na ba su mamaki. A arewa mu yanzu abin ya bi katutu, ya zama abin da ba daɗi. So kin ga gaskiya akwai macen da za ta tausaya ma ya mace ƴar uwarta, akwai waɗanda ba su da tausayin, kamar yadda na gaya miki, wadda ba ta da addini. Tana da shi, tana da na sallah, amma ta yadda da Allah shi ke yi, shi ke hanawa. Ba za ta yadda da shi ba, eh.
Babu wani tauhidi kenan.
Eh, babu shi, ba tauhidi. To shine kawai abin da yake kawo wasu ɗin kenan. Ban san ko an san ya gamshe ki ba.
Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace.
To amin insha Allah.
Eh, zan iya cewa na gamsu da bayanin sosai.
Okay, to insha Allah.
To ya kike ganin waɗanda ba su taɓa haihuwa ba za su na kaucewa irin waɗannan tsangwama?
Ai kawai kauce mashin da za su yi, su yi abin da Bahaushe ke cewa ai kunnen uwar shegu. Su koma ga Allah. Duk wanda ya tunkare su ko kanwan miji, ya sai irin wasan kanan mijin, ke dai har yau baki haihu mana ba. Ni akwai wanda na taba ce mata, ki ta ce min ke dai har yau dai, na ce mata ai ba ce mata kuma sai na fita. Wanta din yana ta baya ne. Sai na je na ce ana magana da kai. Sai ya zo. Ba su sani ba, na bar su a tsaye a wurin cousin ɗin shi ne, sai ya zo, babba ne.
Eh.
Da ya zo na ce tana magana. Sai ya ce wa menene? Sai ta yi shiru. Na ce ki gaya mashi kin ce har yau ban haihu ba. Shine na kira ka ne in gaya maka, ai ka gaya mata baka da ƙwazo.
Tana jiran ansa.
A to me zan ce mata? Na ce gashi nan ka bata ansa daga kila daga gare ka ne ko daga ni da ka ba su ansa.
Haka ne.
So kin ga ire-iren wa'annan, in kana da guts aka yi maka wannan, Iri-iri ka ba da ansa.
Ba abin da yake ƙona min rai irin in ji an ce wacce bata taɓa haihuwa ba, ai sai dai ki ta cika mana shadda.
Kwarai, ana faɗa. Shine ai sai cin tuwo, sai bacci, ci mana tuwo, sai ya ci mana abinci ke mai. Wannan abu ni gaskiya duk inda za mu je mu juya mu dawo, Malama Umma, still zan ce miki addinin nan dai da ba su da shi tsakani da Allah. Idan kana da yarda da Allah, ya kamata a ce wannan maganan ma baka hudda shi ba.
Sosai ma.
Shi yasa nake ce miki malamanmu, dan Allah a ƙara jawo hankali, a shigar da yin wa'azi. Na san sun shayi ana yi, amma a ƙara yi na maganar mace da bata taɓa haihuwa. Wata ma za ki ga an kalle ta a ce yan bariki ce, a ina ta gama zubarwa tun a waje. Subhanallah.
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 Allah ya sa mu dace. To yanzu Hajiya Nana, daga ƙarshe kafin mu rufe wannan shirin namu, duk da cewa ma lokaci ya mana kaɗan saboda maganar maudu'i ne mai girma haka.
Amin, amin. Allah Mai girma ne. Ina jin shi yasa ana so in ce miki tun farko za mu iya mu ce mun yi wannan shine part 1.
To yanzu
Za a ƙara part 2.
Gaskiya ya kamata. To yanzu daga ƙarshe kuma, wani kira zaki wa su al'umma da suka kasance suna wannan tsangwama? Wani kira zaki yi gare su?
To alhamdulillahi, a kiran da zan ma al'umma a nan shine don Allah don annabi, iyaye, yan uwan miji, yan uwan mata. In fact, rashin haihuwa ma ya fi tsangwama ya fi tahowa daga yan uwan miji ne. Don Allah da annabi a yi ƙoƙari a daina wannan abin da ake ma mata idan mace ta shigo bata samu haihuwan nan da wuri ba, a daina mata wannan abu, a taya su da addu'a. A san cewa Allah shi ke badawa, shi ke hanawa, Allah ne bai ba su ba. Idan lokaci yayi da Allah zai ba su, in suna da rabo za su samu. Dan Allah a daina wannan tsangwama, a shiga addu'a ma wanda ba su samu haihuwa ba.
Haka ne, to Allah ya sa mu dace.
To, amin, amin.
Mun gode sosai da kasancewanki, sai mun zo part 2.
Ya kamata, na gaya miki akwai part 2 don wannan topic din sai part 2.
kamar yadda kika faɗa.
Ba za a iya gama shi insha Allah.
Haka ne, masha Allah. To Allah ya sa mu dace. Mun gode sosai.
To, malama Umma.
Masu kallon mu duka duka dai a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan mako, da fatan dai kun ji wannan tattaunawa namu yadda kasance. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙwata mu ta yau, ni Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.